Baya wurare ne da ake ɗaukar ihrami din. To a nan gurin kuma za a yi mana siffar menene ake kira da al-ihram din. Babu wujuhil ihrami, wannan babu ne da ya ƙunshi bayanin nau'ikan ihrami. Wujuh jam'i na wajh, wato nau'ika na ihrami, wa sifatihi, da siffar da ake ihrami din. Wato ita kalman al-ihram tana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ta iya ɗaukan ma'anar ƙulla niyyar aikin hajji, sannan tana ɗaukan ma'anar tufafin da Alhaji ke sawa yayin da ya cire kayansa na gida, zai sa gyafto guda biyu, zanin da zai ɗaura a kogunsa wanda ake kiransa izar, da wanda zai yafa akan kafadunsa guda biyu wanda ake kiransa rida. To wannan tufafin guda biyu ana kiransa ihrami. Ita kanta niyyar ɗaukar kuma ana kiranta da suna ihrami. Kun gane da kyau? To a nan gurin yana so ya mana maganar wato ihrami da ma'anar kulla niyyar aikin haji. Nau'ikan ayyukan haji guda nawa ne? Siffar kowanne ya take? An Aisha radiyallahu anha qalat kharajna ma rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ama hajjatil wada'i, faminna man ahalla bi umra, wa minna man ahalla bi hajjin wa umra, wa minna man ahalla bi hajjin, wa ahalla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil hajj, fa amma man ahalla bi umra فحل عند قدومه, وأما من أهل بحج أو جمع بين الحج والعمرة فلم يحلوا حتى كان يوم النحر. أنا عائشة رضي الله عنها أن كربو daga Aisha, Allah shi kare da gare ta, tace kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun fita tare da manzon Allah ama hijjatul wada, a shekarar aikin hajjin bankwana, wato shekara ta 10 kenan ko ta 9 bayan hijira kamar yadda aka yi saɓani. Fa minna man ahalla bi umra, cikin mu akwai wanda ya kuduri niyya ta umara kadai. Wa minna man ahalla bi hajjin wa umra, cikin mu akwai waɗanda suka kuduri niyya ta aikin haji da umara a haɗe. Wa minna man ahalla bi Hajj, cikin mu akwai waɗanda suka kuduri niyya da aikin haji kadai. An samu kashi nawa kenan? Kashi uku. Waɗanda suka kuduri niyyar umara kadai suna nufin za su je su yi umara, sannan su kammala ayyukan umara su sauke, sai kuma su sa kayan gida, sai ranar 8 ga wata sannan su kuduri niyyar aikin haji. Irin wannan aikin hajin ana kiransa tamattu'i. Waɗanda suka kuduri niyyar aikin haji da umara a haɗe, wato sun gwama su da juna kenan, su je su yi ayyukan umara, sannan za su ci gaba da zaunawa cikin tufafin aikin haji har sai sun kammala aikin haji. To wannan shine ake kira kirani cikin ayyukan haji. Amma waɗanda suka kuduri niyyar aikin haji kaɗai, to wannan shine nau'in aikin hajjin da ake kira ifradi. Kun gane da kyau? Ifradi kenan. Aisha ta ce wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil Hajj, manzon Allah ya ƙudiri niyya da aikin haji. Fa amma man ahalla bi umra, amma waɗanda suka ƙudiri niyyar umra kadai, fa halla inda qudumihi, to bayan sun riga sun je Makka kowa sai ya warware umrar tasa. Wa amma man ahalla bi hajjin, amma waɗanda suka yi niyyar aikin haji, aw jama'a bainal hajji wal umra, ko niyyar aikin haji da umra, falam yahillu hatta kana yawmun nahri, to waɗannan ba su warware abin da suka ɗauko na niyya ba ko na tufafinsu ba har sai ranar babbar sallah. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato da nan gurin ku fahimta nau'ikan aikin haji guda nawa ne? Guda uku. Nau'i na farko shine ake kira ifradi. Al-ifrad shine aikin haji kadai wanda ba umara ce. Nau'i na biyu shine ake kira tamattu'i, shine wanzar da umara a lokutan aikin haji bayan ka ajiye ta sannan ka ɗauki niyyar aikin haji kuma daga Makka. Wannan shine ake kira at-tamattu, tamattu'i kenan. Nau'i na uku shine ake kira al-qiran, wato gwamai tsakanin aikin haji da umara, yayin da zaka ɗauki niyya daga mikati dama guda biyun ka niyyata a hada da juna. To wannan shine ake kira da suna qirani. To Aisha tana son ta ba mu labarin yayin da manzon Allah zai hajjin bankwana da ya zo Zulhulaifa, haka mutane suka karkasu, waɗansu suka ɗauki umara kaɗai, kaga suna nufin za su yi tamattu. Waɗansu suka ɗauki aikin haji kaɗai, kaga suna nufin cewa za su yi ifradi. Waɗansu suka gwamaye aikin haji da umarar su a haɗe, kaga suna nufin za su yi mai kirani. Wannan kala uku duk an same su daidai lokacin da suka ɗauki niyya. Saura da me mai annabi ya niyyata? A nan ita Aisha tana cewa annabi ya niyyaci aikin haji ne, wato yana nufin me kenan? Ifradi. Wannan Aisha ke ba da labari kanta ga abin da annabi ya niyyata. To amma saura da me Waɗansu hadisan suna nan cikin Bukhari da Muslim da sauransu wanda suke nuna annabi kirani yayi. Kirani yayi. Abinda za a gane kirani yayi, aikin haji kadai ifradi babu yanka dabba a ciki, ba sai ka yanka hadaya ba. To annabi kuwa tun daga nan Zulhulaifa ya kora dabbobin da zai yanka, raƙumi ɗaya ɗaya har guda 100, wanda tarihi baka da attajirin da ya taɓa zuwa yayi hadaya da raƙumi ɗaya ma, in dai daga wajen mu ne ko galibi rago ne, rago ma irin dan matun biri dan kankane haka, ko irin kafi zuru haka za a zo a ɗauki shi a yanka. Amma kun ka yanka da yawa, to manzon Allah raƙumi 100 shi kadai. Dan Allah wani shugaban ƙasa ko minista ko attajiri ya wannan? Wane ne an gurko ya taɓa yanka saniya ɗai ɗai guda 5 ko 10 idan an zo laye ya ce duk naman talakawa su zo su ɗiba? Manzon Allah raƙumi 100 sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kyauta cikin bani Adam sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To kaga cewa ya kore dabbobi ya tafi da su, wannan ya nuna me yake nan kirani. Kuma da kansa yake cewa ba dan na riga na koro dabbobi na batun daga Madina, da yanzu da na zo na ayyukan umara sai in cire ihrami in sa kayan gidana kawai, sai ranar 8 ga wata sai in ɗauki niyyar aikin haji dan in yi tamattu. Amma sai dai saura da me, na riga na koro dabbobi na, na riga na kullo niyyar ta kirani tun daga sai yanzu ba hali in warware. Yake cewa ina ma da a ce gaba na komawa baya, law istaqbaltu min amri mastadbart lama suqtul hadiya. Yake cewa da za a iya dawo mun gaba da baya, to da ban koro dabbobi na ba sai in zo in yi tamattu, idan yaso in samu dabbar da zan yanka daga nan gurin, ba sai na koro daga can ba. To shi kirani gararinsa shine sai ka koro dabba daga alhillu kafin ka shigo harami, daga can inda ka ɗauko niyya zaka taho da ragon da zaka yanka. Amma shi tamattu ka iya zuwa sai ka zo maka sannan ka yanka rago, ta iya ma baka da kuɗin rago din, a madadin haka shikenan sai ka yi azumi guda 3 lokacin da kake cikin ayyukan haji, bayan ka koma gida kai 7, kamar yadda muka karanta cikin babin da bai shafi wannan ba, amma alaƙar magana ta kawo a baya in ba ku manta ba. Kun gane wannan da kyau? To wannan farkon lokacin da suka ɗauko kenan suka tafi Maka, a haka suka tafi. To sai dai ina jin bayan babi a cikin waɗansu babuka na gaba za a nuna mana cewa wanda suka yi ifradin nan suka taho da niyyar ifradi, annabi ya ce da su to duk wanda ya koro dabba to shi kenan, wanda bai koro dabba ba ko ya mayar da ita umara yanzu ifradin sa ya juyar da shi, da ya zo ya yi tawafi ya yi sa'ayi ya yi aski ko sosai ya tabbatar umara ya yi, ranar 8 ga wata ya ɗauki niyyar aikin hajji. Sahabbai suka zauna, annabi ya sake umartar su, suka zauna ba za su gaba har sai da ya zafafa magana a kansu, sannan kowa ya riga warware nashi. To da wannan ne waɗansu suke cewa shi kansa ma ifradi mansuhi ne. Akwai wannan rigimar a tsakanin malumma cewa ifradi mansuhi ne babu shi, tunda annabi ya umarci duk wanda suka zo da ifradi cewa su warware. Hadisin na nan, hadisin Jabir dan Abdullahi cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. To waɗansu kuma suka ce a'a ba mansuhi ba ne ba a iya yin sa. Wannan dai saɓani ne. Wato ku gane kaga ifradi ya zanto shine ma shine yafi, kaga ba zai yi ba hada saɓani mansuhi ne ko mansuhi ba ne ba, ya zai yi sauran. Wanda galibi mu kuwa a malikiyance mansuhi a abin da muna yin ifradi ne, wanda suke kuma suna kafa hujja da wannan wa halu islam bil hajji, ba annabi ne ya ce shi haji ne ba, Aisha take ba da labarin haji ya ɗauka, amma shi annabin da kansa abin da ya ce kira ne. Kaga ita iyakacin abin da ta sani ne ta faɗa, tunda annabi ba zuwa ya rada mata bace na niyyar aikin kaza, sai ta ɗauka cewa haji ba ya ɗauka, sai ta ba da labari. Kun gane da kyau? Da haka ne mafificin aikin haji bisa ga zance mafi inganci shine tamattu, na biyunsa shine qirani, sannan sai ifradi alal qawli bi annahu ghayr mansukh. Idan mun ce ba mansukh ba ne ba, sai shi shine na ƙarshen sojan falala. Amma tabbata tamattu ya fi saboda dalilai da dama. Annabi ke cewa da na gabaci abin da na bari a baya da zai za sake dawo min da ni ma tamattu zai. Suka ce annabi ko baya burin abu sai in ya ga wani abu ya kubuce masa ke. Wadanda suka ce a to ai da yayi kirani ya nuna kirani ya fi, dan Allah ba zai zabarwa annabi abin da yake kasa ba, tunda ya kaddaro masa kirani, kirani ya fi. To wannan kuma rigima ce ta malamai, amma sai Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah suka ce a ba rigima ba, rigima ba ne. Idan ka koro dabbar ka daga garin ku kirani ya fi, idan baka taho da dabbar ka ba tamattu'i ya fi.
Bayan Allah.
Wa alaikum salam.
Wata kalma kuma da malamai suke faɗi cewa bayan waɗannan wasu guda uku, kalma wata za
Eh.
Ya ne gaskiyar magana da malam?
Bayan waɗannan maganganu guda nawa?
Guda uku ne.
Bayan cewa
Sauran guda biyu. Wata kalma ne irdafi.
Irdafi biddal ko bil me? Da wani harafi ne? Eh, a idan an ce irdafi, wato abinda suke nufi da ka taho da aikin haji kaɗai, ka gane ko? Sai ka shigar da umara, sai ka shigar da umara. Ko da ka taho da umara kaɗai, sai ka shigar da aikin haji dan ya zama kirani. Irdafi ɗin kenan. Wancan ka fara niyya, daga baya ka goye wannan a baya, domin al-irdaf din shine goye mutum a bayan ka. Ka fahimta da kyau? Amma ba nau'i ba ne mustaqilli mai cin gashin kansa. Guda uku ne, baya karuwa akan.